Wannan case ɗin da ɗan Bello ya faɗa wani abu ne wanda muna da facts ɗin da suka fi na ɗan Bello ba. Facts ɗin da muke da su sun ninninka na ɗan Bello. Ya ɗan ɗebo wani abu ne daga cikin abin da mu muka sani.
To yanzu kamar za ku kaddamar da bincike ne koko zai waɗannan bayanan zarge-zargen na shi ɗan Bello ɗin za su iya taimaka muku wurin binciken ku, koko dai ba wani abu da zai sauya misali daga binciken da kuke misali?
Na ce maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya ba ne. Wannan kuɗaɗe mu a nama a ɓangaren mu, Zaharaddeen, zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa, ba wai ma maganar waɗanda fuskokin waɗanda ma suka rinka cancanza kuɗin dubu muna da su. Saboda ba wai ƙarya yayi ba, ba sharri yayi ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts. Amma ina so in gaya maka abin da ɗan Bello ya faɗa is a tip of the iceberg abin da mu muke da shi.
So misali ne kenan abin da kake nufi?
Muna da kadarorin da muke gamsu da cewa an saya da irin waɗannan kuɗaɗen a London. Muna da kadarorin da aka saya a Dubai. Muna da, in fact, akwai wanda muke zargi da kwakwaran hujja, in aka gaya maka abin da ya mallaka sai kai mamaki.
To amma barista, duk waɗannan abubuwan haka da kuke zargin kamar makarraban tsohon gwamnati ta Ganduje, ba ku da fargabar cewa misali ku je a shigar da ƙarar nan kuma reshe ya juye da mujiya, tunda ita shari'a a ce sai an je tukunna, sannan yanzu dukansu babu wanda zai ce masu laifi ne sai an je tukunna kun iya gabatar da hujjoji?
Sai ka tambaya duk waɗannan abubuwan da muke da su, hujjojin da muke da su muke kaiwa kotu. Na farko dai ba a nan gidan muke kirkira ba. In muka ce za mu kirkira abin da muke da su, kirkirar su za mu, to nan da shekara 5 ma ba za mu iya ba. Wannan ɗaya daga cikin kundi ne irin wanda muke kaiwa kotu, ɗaya daga ciki. Wannan ina da irin su guda huɗu a kes ɗaya, kes ɗaya. Saboda haka ka ce wai shikenan sai an je sannan za ta no, ai akwai abin da muke cewa balance of probabilities. A criminal abin da yake
Wato barista, abin da duk mutane suke jin tsoro shine kada irin waɗannan abin na ɗan Bello da kuma abin da hukumar ka take cewa makarraban tsohon Gwamna Ganduje haka ya kai ga kun taɓa mutuncinsu haka a wurin jama'a, a public opinion, alhali kuma kotu a ƙarshe ta gano cewa ma ba su da laifi.
Duk mutumin da ka kai kotu, kotu ta tabbatar da cewa ba shi da laifi, to darajarsa ce ma ta ɗagu. In ka ɗauko kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce dukkaninmu equality before the law, ko ba ka ce ba, egalitarian society ce. To egalitarian society ce, yanzu a nan gurin zan zo in kama yanzu kwanan da muka yi kes da masu hoarding ɗin kaya. Su da ba kayan gwamnati ba ne ba, ba kayan gwamnati ake zargin sun ci ba. To shikenan mun ce su zo kuma sun zo, mun zauna da su, mun ce ga abin da muke so sun yi. A'a, sun ma yarda sun tattara fulawoyi, fulawa fulawa suna ba wa yan biredi, da yan biredi suka ce ba su fita ba, sun yi. To shikenan wani mutumi wanda ya riƙe gwamnatin, ya yarda da gwamnati a ƙarƙashin sa, ya naɗa alƙalan wasu ma shi ya naɗa su. In fact, cases ɗin da ake shi ya naɗa su, an ce zo gaban kotun, ya ce ba zai zo ba. To me kake nufi? Shi kansa wannan prima facie evidence ne nuna maka cewa ba kira me ci kawai.
A to jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a jihar Kano da ke Najeriya. A barista, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Zari, barka ka dai.
Wa alaikum salam. Kamar ina aka kwana ne dangane da yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano?
To kamar yadda ka sani, yaƙi da cin hanci da rashawa babban aiki ne, ƙalubale ne. Musamman a ƙasa irin Najeriya, idan ka fito ka ce a zo a kamanta, to ka shiga uku. So inda aka kwana shine muna nan muna yin abin da muka saba, su ma kuma waɗanda muke yaƙin da su suna nan suna abin da suka saba. Kamar yadda ka faɗa, yaƙi ka ce, to duk inda aka ce yaƙi kuma gwagwarmaya ce. To mu ba za mu gajiya ba, su ma ba za su gajiya ba, amma dai da izinin Allah, saboda kyakkyawar zuciya, muna da yaƙini, mun kyauta wa Allah zato cewar Allah ya yi alƙawari cewar waɗanda suka tsaya akan gaskiya su zai taimaka, kuma zai taimake mu mu kai gaci da izinin Allah.
A baya-bayan nan akwai wato rahotanni da suke nuna cewa akwai kamar sama da biliyan 50 da ka bayar da rahoton cewa an wato an sace su daga asusun jihar Kano. Kamar menene sabon bincike ne haka, waɗanne sabon bayanai ne suke tattare da ku da suke nuna irin zargin da kuke da su na cin hanci da rashawa ne a Kano misali?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a baya, musamman taron da muka yi, abin da na ce shine a karan farko yau wata jiha a Najeriya ta iya ta kai ƙara a matsayin criminal case Na wasu mutane waɗanda aka ba wa amana al'umma kuma suka ci amanar. A yau a kotuna muna da kotun jihar Kano, babbar kotun jihar Kano, muna da kes ɗin da muke zargi da ƙwaƙƙwarar hujja wadda muka gabatar cewar an ɗaukar wa al'ummar jihar Kano naira miliyan 4,000. Muna da kes da muka je muka gabatar muka ce an ɗaukar wa da hujjoji ƙwaƙƙwara cewa an ɗaukar wa al'ummar jihar Kano naira miliyan 1,000. Muna da hujja ƙwaƙƙwara da muka ce an ɗaukar wa al'ummar jihar Kano miliyan 3,000 da wani abu. Duk wannan cases ne wanda muka kai. To na baya bayan nan shine wanda kake magana a kai, wanda muka kai na naira miliyan 57,400,000. Kuma wannan ba wai magana ce ta tatsuniya ba, ba magana ce ta fairy tale ba, magana ce ta concrete. Waɗanda aka saka wa kuɗin sun zo sun gaya mana, eh, kuɗi ne aka saka mana domin mu kai wa wane kaza, shi kuma wane kazan nan shi ma yana guri kaza. Misali ma'aikatan gwamnati, shi yasa muka yi taro na ƙarawa juna sani, muka ja hankalin ma'aikatan gwamnati, muka ce to wannan abin da kuka yi don kun zo kun gaya mana ba yana nufin ba ku yi laifi ba kenan. Abin da muke so shine nan gaba kowaye zai sa ku ya ce ku saci kuɗin al'umma don ku bashi ka ku yi. Amma misali muna da ma'aikatan jihar Kano da suka zo suka ba mu shaida da kuma takardunsu na banki, wanda rana kaza ga watan kaza an ɗauko kuɗi daga gwamnati, account ɗin gwamnati, an saka wa ma'aikaci, shi kuma ya je ya tura wa wane, wanan ya bashi dala ko wanan ya bashi naira. Duk mun tattara waɗannan, muka tattara bayanan. Shi sa muka ce za mu gabatar da shaidu guda 143 a gaban kotu wanda za su tabbatar da wannan laifin. Saboda magana ce aka yi ta an ha'inci mutanen jihar Kano naira miliyan 57,400,000, wanda waɗannan mutanen mun tracing ɗin, kamar mun bi diddigin abubuwan da suka saya. Muna da hotels da aka yi, muna da gidajen mai da aka saya, muna da kadarori kala-kala, movable and immovable, sannan muna da kadarorin da muka tracing har a wajen ƙasa. So kaga wannan wani abu ne wanda
Yawwa, da kai maganar a wajen ƙasa sai ka tuna so min da abin da ke wato a iya cewa ke trending kenan, ke tashi. Akwai wani ɗan jarida wanda yake bidiyo na barkwanci haka da ake cewa Ɗan Bello.
Na.
Na san watakila hukumar ka ta ga wannan bidiyo nashi da yake nuna irin zarge-zarge da yake na cewa a jihar Kano an yi ɓarnar kuɗi.
Na.
Kamar ku hukumar ku mai yaƙi da wannan abu a jihar Kano, me martanin ta ga irin wannan abu misali?
To mu a ganin mu dama wani abu ne wanda mun sani, kuma yana da kyau idan 'yan jarida sun ga irin waɗannan abubuwan su ma su fito. Idan misali mutum ya gani, misali ni mu na gaya masa, yana ganin cewar bare ya amfani da siyasa, tunda kamar yadda ka sani duk waɗanda muke zargi mun ce kun yi kaza, kun yi kaza, har yanzu ba tsageren da zai fito ya daga hannu ya ce ƙarya aka yi masa ko sharri aka yi masa. Abin da za su kawo sai su ce a dan saboda ina jam'iyya kaza ce, ko kuma ga wani ɗan gambarar zamani ya bugu ya ce a'a mu mun ci ba za mu yi butulci ba. Haka yana nufin a'a ya ci daga satar da aka yi, saboda haka ba zai butulci ba. Amma wannan ba yana nufin ba a yi satar ba. Wannan ba yana nufin ba mu kuma ba a kafa mu don mu maganin wannan satar ba. Wannan kuma har yanzu ban ga wani ɗan siyasa da ya zo ya ɗaga hannu ya ce da al'ummar jihar Kano ko al'ummar Najeriya ko al'ummar ƙaramin hukuma kaza, ku zaɓe ni zan saci kuɗi kaza an baku ba. Ba wanda taɓa irin wannan. To
Amma kamar hukumar ka misali barista, hukumar kai me za ta iya yi kan bidiyon Ɗan Bello ɗin nan idan har tana ganin, kamar misali ku a hukumance kuna ganin abin da Ɗan Bello ɗin nan yayi ya bayyana ɗin nan, abubuwan da abin nan gaskiya ne, ko dai kuna ganin cewa ya ƙara gishiri?
Wallahi abin da zai burge ka ko wasu daga cikin abubuwan ma tuni mun kai su kotu. Wasu daga cikin abubuwan da suka faɗa tuni mun kai su kotu, kuma har ma an yi zama a kotun a kai. Mu dama abin da muka ce shine mu action ɗin mu ya speak louder than voice ɗin mu. To saboda haka ba magana ce mu muke yi ta mu zo mu ce kaza mu ce kaza ba, mu je kotu. Yawancin mutane na za ga da mun zo mun ce ku zo ku ba mu bahasi akan kaza, sai su ruga su tafi kotu. Akwai kotunan da suna nan wanda with all due respect, kamar yadda na faɗa ni lauya ne, kuma ko babu komai member ne na legal profession. Yanzu takarda zan nuna maka a nan Zahraddeen, akwai case gashi nan, gashi nan an faɗe shi Federal High Court number kaza number kaza. In ka duba za ka ga sunan mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne ya kai ƙara fundamental enforcement, ya kai ƙara originating summons. With all due respect, Federal High Court ba ta da jurisdiction da za ta ji originating summons abin da ya jibinci gwamnatin Kano, kotun jihar Kano wanda suke da power iri ɗaya, su suke da hujjar da dama da za su ji wannan kesin. Amma sai ka ga sun ruga da gudu sun je sun yanko court order. Saboda me? Saboda ba sa son a bincike su. Mu kuma hujjar da muke da ita shine to shikenan, Tunda dai doka, kundin tsarin mulki da ya kafa kotun shine ya kawo sashi na 211, ya ce idan kuma.